Kaga addu'o'i na garkuwar musulmi da ma aka ambace shi Hisnul Muslim, garkuwar musulmi, addu'o'in da zaka riƙa yi zama maka kariya daga bala'o'a da wanda kake gani da wanda baka gani. Walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir, sai dai aiki ba sa sha kuma sannan ba sa saba ma Allah. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kai imani akwai wa'annan mala'ikun wanda duk ran da kaga wannan mala'ika to kwananka ya kare. Eh, kware kuwa, mala'ikan da aka wakilta ya zo ya ɗauki rayuwanka, ran da ka gan shi to ai shi kenan, lokaci yayi. Sai dai fatan kuma a koma zuwa ga Allah da imani, a kyakkyawan cikawa, shine husnul khitam. Ya Allah, ka sa mi husnul khitam. Walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitab. Alkitab a nan malamai suka ce dukkan littattafan samawat, tun daga Injila, At-Taura, Zabura zuwa Alqur'ani, kai imani da su gaba ɗaya a matsayinka na musulmi, a matsayinka na mai imani, a matsayinka da kake so ka mutu da imani, ka tashi cikin masu imani. To kai imani da littattafan Allah gabaki ɗaya. Wal kitab wan nabiyyin, kai imani da annabawan Allah gabaki ɗaya, tun daga kan Annabi Adam ila Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Annabi ya ce la nabiyya ba'di, babu wani annabin da zai zo bayana, babu wani annabin da za a sake. Shine khatimul anbiya wa imamul mursalin, shine cikamakon annabawa kuma shine shugaban manzanni, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka aya ta ce mana walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin. Jama'a, wannan duka shika-shikan na imani ya tabbata anan, ya haɗu gaba ɗaya. Shi isa lokacin da Abu Zar Gifari ya tambayi Annabi ya ce menene imani, Annabi ya karanta mashi wannan ayan: walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin. Jama'a, imani ya samu kenan. To sai kuma aiki. Wa atal mala. Wallahi duk wanda kaga bakin marowaci ne, bai fitar da hakkin Allah, bai da imani ne. Rashin imani yasa ba a fitar da zakka. Duk wanda kaga bai fitar da zakka, zakkan hatsi ne, zakkan kuɗi ne, zakkan dabbobi ne, wallahi sai mai imani zai fitar. In baka da imani, baka cikin wanda za su fitar. Ai wannan rukunin gaba ɗaya na imani ne. Walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin. Sai Allah ya ce wa atal mala ala hubbihi. Kaga wanda mai imani ne fa. Wanda bai da imani ina zai yi kyauta? Wanda bai imani yaushe zai sadaka? Ko ɗaya. Mai imani shine kaga an lissafo maka imanin shika-shikansu gabaki ɗaya, sai Allah ya ce wa atal mala ala hubbihi, sannan ya zo ya ba da dukiyar shi allo yana so. Wannan ita ce afdalus sadaka. Kana da lafiya kuma kana so, ba an tilasta maka ba ne, zuciyanka na so ka bayar. Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura, inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, fawaqahum Allahu sharra dhalika al-yawm wa laqahum nadratan wa surura wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Allahumma ij'alna minhum. Wannan in ka koma sababin nuzul na wannan aya, Sayyidina Ali radiyallahu anhu da matar shi na Fatima su ne aka saukar. Sun yi azumi, ga abin buɗe baki ya zo, an ce gurasa suke da shi ko waina a wancan lokacin. Mai bara ya zo suka bashi, kuma shi ne za su yi buɗe bakin. Ka gaya min lokacin da kai azumi me ka fi buƙata? Abinci gashi nan ka fi koma buƙata a lokacin, amma suka yi imani, suka ba da sadakan nan, suka sha ruwa, suka wuce da azumi. Sai da suka yi kwana 3, shigargari mai bara ya dawo suka bashi shigargari. A ran na uku ne yunwa ta galabace su, suka tafi gidan Annabi don su samu abinci. Ko kafin su je, aya ta sauka tana faɗin ɗabi'ansu da abin da zuciyarsu ta kulla akan wannan aiki. Shine wa yut'imuna ta'ama, suna ciyar da abinci ala hubbihi, a lokacin da suke son shi. Ka gaya min, za ka yi buɗe baki an kawo maka abinci, akwai lokacin da ka fi buƙatar wannan? Nan za mu ga imaninka. Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi, suna ciyar da abinci a lokacin da suke so, miskinan, suna ciyar da miskine. Man huwa miskin? Wanda kullum yake neman abin da zai ci. Yau in ka ci ne, kana tunani na gobe, gobe in ka ci kana tunani na jibi. Anta miskin. Ma za kala Imamu Malik? Imamu Malik ya ce duk wanda bai da abincin shekara a gidansa, miskin, fakir, za a baka zakka. Baka da abincin shekara, kai ka sa cikin kanka aganiya.
Agani ya abinci na maka wahala, kana kokuwa da loma, anta faqirin miski, za a baka zakka. Bare kuwa Allah ya mana tsare talauci. Ba mai son talauci ba, 'yan uwa musulmi, ina ga muku gaskiya. Ni kaina mai muku wa'azin ba na son talauci, wallahi ba na son shi. Eh, kware kuwa, sai dai kuma Allah ubangiji ya mana arziki mai amfani. Abu Zar wannan aka nuna cewa idan har mutum ya yi imani, ya yi da Allah ɗaya, to sannan sai aiki. Wannan aya da na kawo muku don fassara wannan ne. Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, inna ma nut'imukum liwajhillah. Abinda zuciyarsu ke faɗi kenan, mu muna ciyar da ku ne dan neman yardan Allah. La nuridu minkum jaza, ba ma son sakamako. Yanzu ka duba, ba kamar yanzu ba ne, kana neman man ɗanka appointment, sai ka ɗauki kaji guda 10, kai rabanka da kaji tun sallah baka ci ba, amma ka ɗauki kaji 10 ka kai ma wani. Wanda mu a musulunci wannan shi ake kira rishwa. Kuma rishwa, annabi ya ce arrashi wal murtashi fin nar. Ka roki Allah kawai, in Allah ya rubuta yana da rabo, wallahi tallahi shi sha'a am aba, dole sai ya bashi in ɗanka Allah ya rubuta yana da rabo. Amma duk wannan iskanci da ake a ƙasar nan namu, gashi ana karantarwa, ana wa'azi, amma ana takewa, ana fanɗarewa. Ai wannan bribe ɗin da kuke ji ana cewa, musulunci ya riga ya gama hukunci shi. Arrashi wal murtashi fin nar. Kaje ka duba hadisi ne ingantacce, da wanda ya ba da cin hanci da wanda ya ansa duka suna wuta, haka annabi ya faɗa. Sai ka je kai, in baka gane fassara baka je ai maka fassara. Muna ɗauka abu da wasa, wai kowa sai ya ba da cin hanci sannan za a yi mishi. A ina ne aka ce mu musulmai mun lalata al'amura gaba ɗaya, rayuwar mu ta gama rayuwa tamkar kamar ba wanda suke riƙe da musulunci ba. Arrashi wal murtashi fin nar, haka annabi ya ce. Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, inna ma nut'imukum liwajhi Allah. Muna ciyar da ku ne dan neman yardan Allah. La nuridu minkum jaza, ba muna neman wani sakamako ba ne dan neman ka wai kai mun, a'a, wala shukura, kuma ba mu son ma ku ce mana mun gode. Saboda haka in kai sadaka ko kai kyauta yau, ko a ce an gode ko a kar a ce ko an gode, wallahi dama ba dan kai dan a godin ba ne. Dama wannan shi yake sa ma riya ta shige ka, kar a ce an gode, amma wanda kai don shi ya ce ya gode, ka haye wallahi. Jama'a, ina fatan Allah sa kuna ganewa. Ka gane fa abin da ya mana yawa kenan, gaba ɗaya ya rugurgu da mu a ko'ina, har a addini ya shiga cikin wannan al'amari. Ita dai zakka in zaka fitar ba dole sai ka shelanta ba, dama dole ne, dole ne ka fitar da zakka. In ka ki kuma zaka ga bala'in da zai same ka a duniya, bala'in da za a turo maka wallahi. Ka isa? Ba wayanka ya baka ba, ba ƙarfinka ya baka ba. Sai Allah ya ce a guda, idan dukiya ne kawai kashi 1 cikin 40, yau kana da miliyan 40, sai aka ce cire miliyan 1 kawai. Ko kana da biliyan 40, cire biliyan 1 ka bayar. Biliyan 40 ɗin kai ka ba kanka? Wayanka ne? Ko dan kayi noma, noma in Allah ya sanya rana ɗaya ta ƙone ta zama kaman gawayi, ka isa? Labari duk bai zo mana bakin soshi a cikin Alkur'ani. Inna balawnahum kama balawna ashabal jannati iz aqsamu la yasrimunnaha musbihin. Fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun fa asbahat kasarin fatanadaw musbihin an gudu ala harsikum in kuntum sarimin fantalaqu wa hum yatakhafatun alla yadkhulannaha alaykum miskin wa gadaw ala khardin qadirin falamma ra'awha qalu inna ladallun bal nahnu mahrumun qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun. Qur'ani ya zo mana da kissa, ya matasa ne su uku, baban su ya rasu. Ya rasu yayi shukan kamar yanzu yadda muka yi shuka ɗin nan, shuka ya banya ta kyau. To wani ashe ba raban shi ba ne, na magada ne. To an sha wannan, kar ka damu, kai fanta akan imani, dan kar ka ce ana maka fatan mutuwa. Ba za ka mutu ba sai lokacin ka yayi. In lokacin kira fa ya kuyi min magana. Lokaci yayi ne? Samarin nan sai baban su ya rasu, amfani yayi kyau, sai suka sa a zuciyarsu wai a ranar su ba za, kuma duk shekara ran da ake girbi ranar baban su ke fitar da hakkin Allah. Sai suka haɗu su uku suka ce ai su yau ba za mu ba kowa ba, wanda za mu ba dama. Wallahi niyya suka yi, ba su aikata ba. Niyya, ka gane mummunan niyya bala'i ce. Wagadau ala khardin qadirin falamma ra'awha, sun tafi gonan, aka ce fatafa alaiha ta'ifu min rabbika wa hum na'imun. Muka turo mala'ika, masu dawafi suka yi dawafi a gonan gaba ɗaya, suka maida ita gawayi, suka maida ita gawayi.
Ka san gawayi ai bakin kirin, aka kona gonan. Fa asbahat kasarin fatanadaw musbihin. Su ba sani ba, da safe suka dinga kwankwasa ƙofa, ani gudu ala harsikum in kuntum sarimin, ku yi sassako, ku yi jijjifi, mu je mana in ku kasance masu girbi. Fantalaqu, suka tafi, wa hum yatakhafatuna, suna ɓoye sirri tsakanin su, Allah ya dakhulanna hal yawma alaikum miskin, kar ka sake yau ba wanda zai ba wani miskinin da zai shiga mana gona. Wa gadau ala hardin qadiri, suka dage akan rowa. Kai, Allah kai mana tsari da rowa. Mene amfanin rowa? Abinda ka bayar shine naka, wanda ka ci kashi zai zama, fitsari zai zama. Duk inda ka ji Qur'ani ya baka labarin rowa, billahi allazi la ilaha illa huwa, in kana da imani dole ka daina yin rowa, ka gane bala'i ce. Waɗannan samari, ɗaya daga cikin su shine mai hankalin. Qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun. Shi mai hankalin cikin kenan ya ce, ashe ban gaya muku ba, dan me ba za ku tsarkake Allah ba? In ka ganga cikin ni'ima, ba wayan kai baka ba, ba ƙarfin kai baka ba, ba dabarin kai baka ba, Allah ya baka ne ya jaraba ka. Shin zaka yi yadda ya ce ko zaka yi dagawa? Ina Fir'auna, ina Hamana, ina su Karuna? Duka tambaya mana, wai na fa manyan kafirai ne da aka yi, kuma duk Allah ya halakar da su don ba su imani ba. Kai ma kana so kai mummunan ƙarshe irin wannan nasu? Wallahi suka tuba, suka yi tasbihi, kuma aka ce Allah ya yafe musu, kuma ya musu, ya dawo musu da arzikin su fiye da wanda suka yi asara. To wannan shine ake so, idan kayi kuskure aka gyara maka, sai ka dawo ka tuba. Amma a duniya fa ake tuba, kar ka sake ka mutu baka tuba ba. Yawwa, ya Allah ka yafe mana kurakuranmu. Yawwa, walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin wa atal mala ala hubbihi. Akan shi muke. Bayan yayi imani sai ya ba da dukiya, kuma ya ba da dukiyan shi ya taimaka. Suwa ya taimaka ma? Zawul qurba, ma'abuta kusanci. Ko zakka zaka fitar, aka ce ka fara ba makusantanka, wanda kuka fito mahaifi ɗaya ko mahaifiya ɗaya ko mahaifi mahaifiya ɗaya ko kuma ɗan uwan mahaifi ko ɗan uwan mahaifiya. Wa'annan ɓangaren gaba ɗaya sun fi kusa da kai, su ake kira zawul qurba. To ka fara da su. Ko ina ne ka ce ka je ka koma tafsirin ka gani su waye, manhum zawul qurba, ka ba su. In ma zakka ce, za ka samu lada guda biyu, ladan sadaka da ladan zumunci. Za kuma su ƙara sanka, za su yi maka addu'a. Amma ka ɗauki zakkanka ka je ka bayar nesa, shari'a bata ce haka ba. Ka ba ƴan uwanka, kar ka bar su cikin baƙin talauci. Wa atal mala ala hubbihi zawul qurba, ma'abuta kusanci, wal yatama, da marayu, ga su na ƙananan yara. Duk yaron da baban shi ya rasu bai balaga ba ana ce mishi yatim, idan jam'in su ne ana ce musu yatama. Wannan shi yasa duk masallatan Ahlus sunna za ka suna da kwamiti na taimaka ma marayu, karatunsu, abincin da za su ci, tufafi, duka. Duk masallatan Ahlus sunna muna addu'a na musamman, ya Allah ka haɗa mu da founder na wannan ƙungiya, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Ya Allah ka sa yana kyakkyawan matsayi. Ubangiji, ya Allah ka haɗa mu da su a gidan aljanna. Sun karantar da mu tauhidi da ɗabi'a. Malam ya karantar da mu ɗabi'ance. Malam ba marowaci ba ne, malam yana da tausayi. Za a kawo kuɗi a nan take ce a ɗauka a kai Jama'atu Nasrul Islam. Wanda aka aika idan ya wuce ya je ya yi cefane a gidansa, an dawo an ce malam ba a kai Jama'atu ba fa, ya waske ya je gidan shi ya yi cefane. Sai malam ya ce ba komai, ya fi Jama'atu buƙata ne, Allah ya kawo wani a kai mata. Allah ji kan malam. Wani an sace mishi mota a majalisin malam, ya ce ya haƙuri, Allah zai kawo wata. Wanda ya kuma Allah shirye shi. Ba a tashi karatun nan ba sai gashi an aiko mu da malam sabuwar mota irin Pijo, wanda sai wanda yake babba a gwamnati. Ga makullinta, aka ce malam eh, ya ce wannan makullin fa? Ya ce malam an kawo maka mota ne, gashi an shiga da ita sabuwa hil. Ya ce ni aka kawo wa? Eh. Sai ya ce ina wanda aka ɗauke wa mota? Sai ya ce tau, Allah ya dawo maka da motanka. Ka faɗa min wani malami ne yake aikata irin wannan amaliyan tadbiqiyan. Malam ya sako daga ɗakin shi, yana da ɗaki na bene ne gidan shi, in ka san gidan shi na Kaduna. Ya sako, yana sakowa shi irin kayan shi kenan jallabiya, saboda yayi karatu a Sudan, wannan kaya yana son su. Shi ne kayan da zaka kullum malam jallabiya da rawani. Ran da malam ya sa babbar riga, ran da zai tafi Saudiya ne ya anshi wannan kyauta. Amma shi babbar riga ba wai ya dame shi ba ne, saboda zuhudu. Malam yana sakowa sai ɗalibai su ce kai malam, ko rigar nan taimaka kyau.
Sai ce ko eh, da an gama sallar azhar kafin al-asr, in ya sama sai ya cire wannan jalabiyar ya ninke, sai ya sata a cikin leda. Yana da sakkowa sallar asr, ina ce ina wanda ya ce jalabiya ta yi maki waje, tai kasa, tai kasa. Ka faɗa min yanzu a cikin malamai wane ne zai iya wannan? Ko yanzu kai ka ce dakta wannan kayan sun ma ce Allah ya sa albarka, kai ma Allah ya baka irinsu. Malam ya koya mana karatu ta ɗabiƙiyan, in baka san taɗabiƙi ba, taɗabiƙiyan. Amma yanzu me muke yi? Masu da'awa marowata, masu da'awa hasada, masu da'awa ya za mu ci gaba? Wani da'awa ne za ka yi ta karɓo? Ka kalla mana duk abin da yasa aka fashe kenan. Kana karanta da ɗalibi, sai ka kalla me yake neman buƙata. In bai da jari ne, taimaka mishi. In kai ka fi shi ƙarfi, kai matsayin malamin shi, zai ƙara ɗaukan ka matsayin uba, zai respectin ɗinka. Shi ma ka koya mishi, zai taimaki ɗalibin shi. Wannan ita ce rayuwa. Walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin wa atal mala ala hubbihi, ya ba da dukiyansa a lokacin da yake so, zawul qurba, ma'abusa kusanci, wal yatama, da marayu, wal yatama wal masakin, da miskinai, wa ibn sabili, da matafi. Aka ce ko yana mai arziki ne a garinsu, amma yanzu yana kan tafiya, tafiya qid'atun min al-azab, ku bashi zakka, ku taimaka mishi. Annabi ya ce ko da ya zo akan doki ne, kar ku kalli wannan ku ce wai mai arziki ne, ku bashi taimako in ya nemi taimako. Wa ibn sabil wasailin. Kun san sa'ilin ba fa maroko ake nufi ba, ba wanda zai zo gidanku yana cewa wani dan wani jikan wani, ba shine marokin da Qur'ani ya zo da shi ba. A'a, kawai dan uwanka kai kana cikin bukatuwa, sai ka zaka ce wani ka taimake ni, wannan ba laifi ba ne. Wasa'ilin, wani eh, don Allah na ga bana zaka fitar da zakka, ina bara, in ka fitar ina da buƙata, ba kuskure ba ne, tunda Allah ya ce lisa'ili wal mahrum. Akwai wanda zai iya tambaya, akwai kuma wanda wallahi ɗabi'an shi ba zai iya tambayan ka ba kwata kwata. Wa fir riqab, haka nan kuma suna zuwa su yanta bayi su siya, kamar yadda Sayyidina Abubakar ya sai Bilal bin Abi Rabah, mu'azzini masjidin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shine Bilal ana mishi azaba, Sayyidina Abubakar ya ce ku min kuɗin shi ko nawa ne. Wallahi aka yi mishi kuɗi, ya biya kuɗi mai yawa. Bilal har dutse an ɗora a ƙirjin shi, aka ce ya faɗi kalmar shirka dan ya bar Allah, ya ce wallahi sai dai in ya mutu a wannan dalilin. A rana kuma ake gasa shi. Sai ga Bilal ashi yana da babban rabo. Sai gashi shine ladanin masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan Sayyidina Abubakar ya siye shi, ya yanta shi, ya zama ɗa, sai ya zama yana kiran sallah. Kuma shi ba Balarabe ba ne, mutumin Habasha ne, Habashi ma Allah ya bashi ɗaukaka, zai hau kan mana ya kira sallah. Aka ce masafa ba'ida kiran sallah shi zai kai. Bilal ya hau kan manar ya kira sallah, ai ko lasfika inda za ta kai, in ba dan dai zamani mun samu lasfika ba. To Annabi ya ce ya ga Bilal a cikin gidan aljanna. Lokacin kira sallah yi. Assalamu alaikum, ahlan wa sahlan. Asha shukran. Annabi ya ce ya ga Bilal a gidan aljanna, ya ce bi masabaktani ya Bilal, ya ce ka riga ni Bilal. Dan Allah wannan ba daraja ba ne babba? Allah ka ba mu ya Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kwadaitar da irin wannan aiki na alkhairi. Saboda haka wannan ayan bari mu ƙara shi fassaranta. Walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa atal mala ala hubbihi. Lokacin da kake da lafiya, kake da lafiya da dama, to lokacin ake so ka bayar. Kuma kana son dukiyan, ba baka so ba, kana da buri. Yanzu wani burin shi dan shekara 50 ne, amma yana burin shekara 20 nan gaba. Wallahi tallahi, saboda bala'in burin. Eh, dan shekara 50 ne, amma wai yana so ya ƙara 20 ya zama 70. Ba shi zaka ga duk gaba ɗaya haukan da muka haukace a yanzu duk buri ne ke da gargada mu. Mutum ya fita gida sai dai a dawo da gawan shi, saboda asbabul maut sun ƙara yawa mu a zamanin mu. Za ga ɗaya ne suke jinya. Wannan duk bai ishe ka ishara ka ji tsoron Allah ba. Walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa atal mala ala hubbihi zawul qurba wal yatama wal masakin Wa ibn as-sabil was-sa'ilin wa fir riqab. Sai Allah ya ce me? Wa aqama as-salat, ya tsaye da sallah. Jama'a, tsaye da sallah yana daga cikin imani da Allah. Wanda duk bai da tsaye da sallah yayi asara. Me ya rage mana yanzu? Tauhidi ne sai sallah. Azumin Ramadana so ɗaya muke a shekara. Wani ina tabbata muku in ba Ramadana ba, ba za ka ga yana azumi ba. In wani ya ce, "Wane, baka azumin Litinin ko Alhamis?" Sai ya ce, "Wa na kashe?" Shi imanin shi kenan. Ba dole ka tale shi ba. Waye wa ya kashe? Ba ka kashe ko ba, kar kai. Amma annabi, mu mun gaskanta, annabi ya ce, "Man sama yawman fi sabilillah ba'ada Allahu wajahu anin nar 70 harifan." Duk wanda ya azumin ta ɗauki rana ɗaya dan neman yardan Allah, Allah zai nisantar da fuskan shi daga barin azabar wuta tafiyar shekara 70. Kai wannan falalan kai ka wuce shi. Ma wanda bai sani ba, bai sani ba kawai. Amma wanda ya sani ba zai wasa da irin wannan ayyuka ba. Wa atal mala ala hubbihi zawul qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil wa fir riqab. Sai Allah ya ce wa aqama as-salat, suka tsaye, ya tsaye da sallah. Tsaye da sallah shine kayi ta a lokacinta, kayi ta yadda annabi ya karantar. Annabi ya ce, "Sallu kamar ra'aytumuni usalli," ku yi sallah kamar yadda goyi ina sallah. Ya Allah, ka sa mu cikin masu tsaye da sallah. Ya Allah, mata mu ta musu wa'azi. Kun san mata sun lalace da yawa, in sun tari gidan suna ko gidan biki ko taron ta'aziyya ne, ba sa yin sallah. Sai ga mace ta hada azhar da la'asar har magariba, tana komawa gida tana so ta yi alwala, tana shiga bayi sai ta ga jini ya balle. Ku tambaye su, suna tamanin wannan sallan dan an ce in mace ta ga jini ba za ta yi sallah ba kuma ba za ta rama ba. Wannan sallolin da ta ba su da gangan sai ta rama. Don haka matan mu sa su a makaranta su ta koyan addini, ba da ka ake addini ba. Da yawa ita ce fitinan mata, kuma shi yasa annabi ya kira su naqisatul aqli wad din. Shaidan namiji ɗaya ita take daidai da shaidan mata biyu wurin hankali, ba su da hankali. Addini kuma mace za ta kwana 3, 5, 7 ba ta sallah, ba ta azumi, saboda daluran ya mace. Yau kana kiranta, "Fatima, ta shike sallah," sai ta ce, "Baba, yau ba na sallah." Dole ka ƙyale ta. Amma kana ce Usman, Usman zai ce maka baya sallah yau? Wanda mu an ce ko da muna kan gadon asibiti ne, in dai muna gane mutane sai mun yi sallah. Ka ce Usman ta shike sallah, ka ce ba na sallah, baka sallah, kana hauka ne? Kar kai wasa da maganan sallah. Wallahi yaron ka bai sallah, kai tashi tsaye kaga ka yaƙe shi. Wa aqama salata wa ata zakat, kuma suka ba da zakka. Ƴan uwa musulmi, duk wanda Allah ya mishi arzikin zakka, na hatsi ne ya fitar, ya zauna lafiya. Na dukiya ne ya fitar, na dabbobi ne ya fitar. Gashi Allah ya faɗa, wa aqama salata wa ata zakat wal mufuna bi ahdihim, sune masu cika alƙawarin su. Duk wanda kaga yana saba alƙawari munafiki ne. Annabi ya ce abu uku in kaga mutum kai alƙawari shi ya saba, yayi magana, yayi ƙarya, ka bashi amana ya ci. Annabi ya ce duk wanda yake da ɗaya daga cikin wannan munafiki ne. Shi yasa masu imani ba a siffanta shi da wannan. Wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, sune masu cika alƙawarin su in sun yi alƙawari. Yanzu in an baka aure, yanzu dauran aure zamu yi yanzu, duk wanda aka bashi auren nan amana aka baka. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kaji kaci amanan Allah. Na farko dai ka koya mata addini, ka bata abinci, ka ciyar da ita yadda ya kamata gwargwadon arzikinka. Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, sayaj'alu Allahu ba'da usri yusra. Ya Allah, kai mana tsare talauci. Ya karkacewa abincin da wancan yake ci shi zaka ce a'a, ka yi haƙuri. Shi isa a kojan neman auren ake so ka je ka aure kufi'i kufi'i, har ka auro wanda kuma bata iya cin abincin da kai zaka bata ba, tafi ƙarfin wannan abincin. Me ya kai ka auro wanda zaka iya? Wataƙila abincin da zaka bata su a gidansu ma ba sa cin iri shi. Kai gashi ka zo ka bata, da safe zaka bata kwai da biredi da madara ta sha, wata 2 yarinya ta murje, haka ka taimaka mata. Sannan kuma a kai ta makaranta, in kai ba za ka da lokacin da za ka karanta da ita Qur'ani, yadda za ta yi tsarki, kai komai ka koya mata. To amana kenan. Amma ba kai kaga zaka san akwai wauta, zaka ga wauta da yawa. Ko mun san da take maka sai ka ga wauta. To ba kowane wauta ne zaka daga murya ba, a'a, sai kai haƙuri, kai mata seti a hankali a hankali, zaka yi ta tarbiya har ta gane, ta zama mutum mai kirki. To irin wannan ne ake rasawa. Yauwa, dama kai in baka da aqida ba za mu baka aure ba, na farko kenan. In baka da sana'a ba za mu baka aure ba. Da annabi ya ce, "In ja'akum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu, wa illa takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir."
Annabi ya ce duk wanda kuka yarda da addininsa, aqidarsa, mutumin kirki ne, mutumin kirki ko mai sana'a ne, ba mai zaman kashe wando ba ne ba, mutumin kirki. Wannan tun a tarihi haka yake. Duk wanda kaga yana ƙoƙarin ɗaukan jikin shi ya tafi ya je ya nemi kwabo, kwadago, noma ne, a'a zai yi kiwo ne, kasuwanci ne, mutumin kirki ne. Ga kissa ta zo mana, Abdurrahman bin Auf yana ɗaya daga cikin mutane guda 10 da aka yi musu bisharar gidan aljanna. Lokacin da aka zo Madina, to Annabi ya haɗa abokantaka, mutum ɗaya muhajir sai ya haɗa shi da ɗan gari, shine ɗan garin Madina. Wanda aka haɗa Abdurrahman bin Auf da shi sai ya ce, to Abdurrahman, ka zo baka da mata, baka da kuma jarin da zaka ci abinci. Ina da manyan gonaki guda biyu, a wannan kamar matsayin kamfani ne a yanzu, saboda a wancan lokacin kwanduna nawa na dabino ake fitarwa a gonan. Ya ce ka zaɓi guda ɗaya in baka. Zo mu je gida, ina da mata guda biyu na aure, ka zaɓi ɗaya in sake ta ta idda ka aura. Wannan wani irin imani ne? Yanzu kai ka saki mata ma kun baran baran kuka yi, makocinka ya bi ta ya aura, ka ɗauki gaba da shi saboda baka san addini ba. To ga wanda ya ce ma ka zo ka zaɓa ya sake ta ta idda. Su ba su ɗauki duniyan nan wani abu. Kai in ka to me Abdurrahman ya ci ya ansa, ya ce gonanka Allah ya mata albarka, matanka Allah ya masa albarka, nuna min kasuwar Madina. Ya nuna mashi kasuwar Madina, ya je yana dako har ya samu abin da zai siya ya kasa ya siyar, har ya samu dananir, ya je ya samu bazawara ya bata sadaki ya aure. Ya zo fadan Annabi yana ƙanshin turare, wannan shi ya alamta cewa ya yi aure. Annabi ya ce, kai Abdurrahman, ka yi aure ne? Ya ce na yi aure. Me ka bata? Ya ce ya aka yi? Na ce na yi kasuwanci ne. Annabi ya ce barakallahu fi tijaratika. Wallahi daga wannan lokacin sai Abdurrahman bin Auf aka ce arziki bunƙasa yake na kasuwanci, wannan bi barakati du'a'i Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka gane shin Abdurrahman rago ne, mai zaman kashe wando ne? To Abdurrahman bin Auf gashi dan aljanna ne, yana cikin mutane 10 da aka ce yan aljanna ne, fulano bin fulano, fulano bin fulano, fulano bin fulano. Wallahi tallahi, amma duk da haka ba su daina neman abin da zai zama musu sanadi ba, su ci halas, su sha halas, su ɗaura halas, shi suke so. In sun daga sun ce ya Rab, Allah ya amsa. Wannan shine dalili. Yau ka zama mai zaman kashe wando, baka sana'a, kullun tunaninka in ka saci kayan ubanka kayi sata, in ka saci kayan uwanka kayi sata, dan ba naka ba ne. Ko sun mutu ba naka ba ne, sai an raba, dan ba kai ɗaya ne ɗansu ba, ko kaɗai ne yansu, ba a ce duka ka cinye dukiya ba. Ƙaryanka ta sha ƙarya, akwai yadda aka ce a raba. Saboda ka duk wanda ya saci kayan iyayen shi barawo ne, kuma wallahi sai ya biya, ko ba a sani ba. Amma uba in ya saci ka, shi uba ma ba sata, ba sata, ba za ma a faɗe shi da lafazin sata ba. Kayan ɗanka da kai da dukiyar duka naka ne, ka sarrafa su. Gonanka ba ta da ba taki, ka ce ba ka wani taki yaƙi, ɗauko masu mai dole ya bayar. Ɗaya daga cikin iyaye ya anshi ya kai baban shi ƙara fadan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya ce, ka yadda babanka ne? Sai ya ce babana ne. Sai ya ce to da kai da kayan duka nashi ne. Ma yanzu yara mun waye gari saboda bala'in da ya siya, kowane gari za ga akwai mashaya. Wannan an ci mu da wannan yaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matasa ƴaƴanmu da muke son gobe su ne ladananmu, gobe su ne limamanmu, gobe su ne malaman da za su zo su yi wa'azi, wanda dole ko mun so ko ba mu so ba, wata rana dole ba mu. Yau su ake haukatarwa gaba ɗaya, karatun ma sun ƙi na addini. Kuma ina rantse muku da Allah, babu wanda zai bar karatun shi. Kowa ya tafi, ya tafi da karatun shi ne. Yau ina Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da muke faɗin karatun shi? Ya tafi da karatun shi ƙwarai kuwa. Duk wanda suka zauna a kujeran shi, babu wanda suka cike gibin da ya bari, ba za su iya ba. Sheikh Jafar Mahmud Adam, wanda kusa kusa, wanda ya zauna kujeran shi, ya cike gibin? Ka je ka duba mana, in kai ka san karatu, ka duba. Ai duk muna sauraron malama, irin basira da Allah ya ba su na sanin fassarar Qur'ani, na sanin hadisai, na sanin tarihi. Amma mu zauna mu yi karatun, mun ki mu karatun, saboda kullum babban bala'in da yake damu mu luqmatul aish, min tulu'il fajr ila ghurubish shams, luqmatul aish. Wani in ya tafi yanzu da aka ce a zo masallaci a sa'a na farko, ina ga wanda ya zo a sa'a na farko? Sa'a na farko me darajar shi? Na biyu me darajar? Yanzu wanda ma kuwa zo da wuri, ai ku kun yi ta, tunda ko wa'azin nan da kuka je, banda wa'azi kuma ga ladan da za a baku mai yawa. Allah ka ba mu wannan ladan. Kuma ga yau Juma'a aka ce akwai wata sa'a duk wanda ya daga hannu ya ce ya Rab, sai an mashi ijaba.
To mu roki Allah, fitinar da ke cikin ƙasar nan, ya Allah ka ɗauke mana ita. Munafincin da ke cikin ƙasar nan, Allah ka ɗauke mana shi. Munafikan, Allah kai mana maganin su. Mugayen, Allah kai mana maganin su. Bari mu ƙara shi wannan ayan. Walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil was sa'ilin wa fir riqab wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi ahdihim idza ahadu wasabirina fil ba'sa. To ga babban magana, masu haƙuri lokacin da talauci ya same su. Kai haƙuri, ba wai Allah bai san ka ba ne, jarabawa ne. Wasabirina fil ba'sa. Annabi ya kwana 3 gidan shi ba a ɗora murhu ba. Kai wane ne ka isa? Ya fita da tsakan dare, sai ya haɗu da waɗansu mutum biyu, ya ce, "Me ya fito da ku cikin daren nan?" Suka ce, "Ya Rasulullah, ju." Sai annabi ya ce, "Wallahi abin da ya fito da ku shi ya fito da ni." Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wasabirina fil ba'sa. Kada talauci ya sa ka je ka ci haram, kada talauci ya sa ka je ka ci kamaya maya. Kai ma'aikacin gwamnati ne, an baka amana. Ma'aikacin gwamnati kai tsaye ba za mu ce barawo ba, sai dai mu ce maciyin amana. Ya kware ko dan dukiyan gwamnati ne, dukiyan al'umma ne, ka tsaya akan albashinka. Hatta motan gwamnati kana gama kulle musu a ofis, koma gida ka hau express in baka da mashin ɗinka, in baka da mota. Mutum nawa muke samu masu ɗabbaka wannan? Ai government property is not your own. Ka je ka sai personal car ɗinka, kana tashi ka kulle nan, sai kuma ka hau naka. Kai a baka tarihin wannan, kai ka san magabata. Kai mu muke wasa, mun shi sa aka yi makasar raga-raga. Yanzu a sati ɗaya man fetur nawa aka ƙara mana? Silently, silently, ko ka siya ko kar ka siya, sun mai da shi haka. Kowa ya juya namban akan ɗin shi. To billahi allazi la ilaha illa hu, in ba mu dawo mun riƙe Allah ba, to sai mun ce gara gobe, ai sai mu ce gara jiya da yau. Ya tabbata, ya tabbata. Kar ku ce ni nake muku fata, ba fata ba ne. Ya tabbata a nas akwai wanda aka yi gwamna ne ya azabtar da al'umma, suka je cikin suka kai kuka wajen ɗaya daga cikin sahabbai, ya ce, "Ku yi haƙuri, ku yi mishi biyayya har Allah ya sa ku mutu da imani. Wanda zai zo bayan shi ashaddu minhu, ashaddu minhu, ya fi shi tsanani." Saboda haka ba wani shugaban da zai zo wanda zai zo bayan shi ya fi shi wai kirki, ba zai yiwu ba. Haka sunnan take. To mu kuma me ya faru da wannan? Aikin hannuwanmu ne yake ja mana mugaye su shugabance mu. Amma da mun zama mutanen kirki, yanzu wani yana da kaya mai sauƙi amma sai ya ɓoye saboda sai ya yi tsada, wai ba zai fito da shi ya shiyar ba. Wa atal mala ala hubbihi zawul qurba wa as-sabirina was-sabirina fil ba'sa wad-darra. Da lokacin da ka samu kanka cikin rashin lafiya kana haƙuri. Wa hinal ba's, da lokacin yaƙi ba sa juya baya. Ka san yaƙin da sahabbai suka yi gaba da gaba ne, kafirai sun fuskanto, su ma sun fuskanto, takobi na sukan takobi. Ba irin yaƙin yanzu ba ne wanda ba za a ga mutane ba za a haɗu wuri ɗaya ba. Yaƙin yanzu ne yaudara, ɗan abu ɗan kankani sai a jefa sai ya dagargaza al'umma a yanzu, saboda irin basiran da Allah ya ba kuma technology da aka bayar. Amma da yaƙin da aka yi gaba da gaba ne. Annabi ya ɗaga takobi ya ce, Man ya akuza haza bi haqqihi." Ka duba cikin Riyadus Salihin, ya ɗaga takobi ya ce, "Wa zai anshi wannan takobin amma da hakkinta?" Ma'ana in ka ansa hakkinta shine ka faɗa makafare ka ci gaba da yaƙi, in ka mutu ka yi shahada. Abu Dujana shi ya anshi wannan takobi ya ce, "Ya Rasulallah, ni zan ansa in ba da hakkinta." Ya ko shiga ya fara sara kawunan kafirai, amma daga ƙarshe shi ma ya shahada. Allah ya haɗa mu da su a gidan aljanna. Ula'ika allazina sadaqu, Allah ya ce su ne waɗanda suka gaskanta imani na gaskiya. Wa ula'ika humul muflihun, kuma su ne masu babban rabo. Allahumma ja'alna minhum. Allah ka sa mu cikin su. Lokaci ya yi. Abinda muka faɗi daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah shi yafi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Saka.